Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na 19. Zaune take a falo da kankana a gabanta, wacce ta ɗauko daga firij lokacin Khalifa ya yi bacci. Tana cikin sha ta ji tsayuwar mota, jim kaɗan ta ji shigowar Nasir ga abokansa suna sallama. Ita ce ta amsa, kasancewar fat ɗinta ya fi kusa da ƙofar gida. Sai dai da suka shigo babu wanda ya nufi inda take, suka yi ɓangaren amarya. Zuwa can ta ji fitowarsu, tana jin tashin muryoyin 'yan mata. Hakan ya bata tabbacin ƙawayen amarya ne. Bayan sun fita sai kuma ta ji dawowar Nasir shi kaɗai. Dan ta ga lokacin da ya gargama sakata a gida. Sannan kuma da safe da ta je gyara masa durowa, ta ga duk ya kwashe magungunansa. Hakan ya bata tabbacin za a kwashi amarci a daren yau. Shiru shiru ko zai shigo ya mata sallama ko kuma ya kawo mata ɗan abin taɓawa da wasu mazan suke siyowa har uwar gida. Duk da bata saka rai ba, amma bai kai mata komai ba, sannan bai kawo amarya ya haɗa su ba. Wani ya ƙara tabbatar mata da za a yi wani zama a cikin gidan. Babu zato ba tsammani sai yin ƙarar rufo ƙofar falon amarya ta yi. Amarya Minal. Tun da aka watse gaban da yake ta faman dukan tara tara, domin abin ya mazarci dukan uku uku. Tunaninta guda ɗaya shine kar a je Nasir ya fahimci sirrin da take ganin ta haƙa rami ta binne, wato ya gane ɗanyen aikin da ta yi wa tunƙahon kowace mace wacce ake fata da burin ta kai ga mijinta da sunna. Amma ita tuni ta barar da wannan dama a titi. Sannan fargaban ma bata wuce cewa shi Nasir yana mata kallon mutuniyar kirki. Sannan mahaifiyarsa tana mata kallon mai ladabi da biyayya da suke ganin ta zarta uwar gidansa Sadiya. Bayan duk abin da suke zato ba haka ba ne. Yanzu ta fi mayar da hankali ga cewa an ƙare lafiya ita da Nasir a daren farkon nan. Ba tare da ya fahimci cewa an masa riga malam masallaci a abin da yake ɗauki da zumuɗin samu a daren farko a wajen amaryarsa ba. Duk da ta san da wuya gyara yayi kamar sabo, amma dai an ba ta tabbacin abubuwan da za ta yi amfani da su. Nasir ba zai taɓa gane ita ba cikakkiyar budurwa ba ce. Sannan uwan uba wani magani da za ta yi amfani da shi wajen daƙile masa wannan tunanin. Duk wawa da kwakwasa bai isa yin wannan tunanin ba. Dole ko ya yi yunƙurin hakan, abin ba zai yi ba. Tana zaune bakin gado, abin duniya 10 da 20 ya kwaɓe mata, sai saƙa da warwara take yi. Duk lokacin da ya turo ƙofar falon tare da mayarwa ya rufe, tabbas gabanta ya ba da sautin ras, ta yadda da kyar ta iya saita kanta, inda ba zai fahimci yadda jikinta yake karkarwa ba. Duk da an ce mara gaskiya ko a cikin ruwa gumi yake yi. Amma dai za ta yi ƙoƙari wajen daƙile wannan karin maganar da Bahaushe ba tare da hakan ya faru ba, don ba za ta taɓa barin Nasir ya gane ba. Yanayin sallamarsa da ya yi zuwa bedroom ɗin ya saka ta fahimci yana cikin farin ciki, sannan amaryarsa ta gane yadda yake cike da ɗoki. Dunkulallen maganin hannunta wanda shine zai gusar da tunaninsa wajen gane an ji da rabansa tun a waje. Shi ta dabara sokewa a ƙugunta, kasancewar lafaya ta ɗora a saman kayan jikinta. Tana zaune tana ɗan ƙasa da yatsunta, ya ƙara so gaban gadon yana faɗin: "Amarya, kin sha ƙamshi." Kamar yadda bata amsa salamar tasa ba, haka nan bata amsa kirarin amaran da ya mata ba. Tana son ƙara tabbatar masa da cewa ita mace ce mai kunya. Wannan abin da ta yi na sunkuyar da kai ba tare da ta furta komai ba, shi ya faranta wa Nasir. Yana ji a ransa burinsa ya cika. Ya auri wacce yake so, mace mai kunya da ladabi da biyayya. Ba irin Sadiya ba da yake gani ba ta masa biyayya. Sannan yana murnar zai barce amarci da sabuwar amarya. Tunda a nasa tunanin Sadiya ta zama tsohon yayi yanzu, domin yana ganin ma ai an daɗe da cin moriyar ganga, dole a yada koranta. Babbar rigar sai ya cire, ya samu guri ya ajiye, ya ƙaraso gaban gadon ya tsaya a gabanta. Hannu biyu ya saka ya ɗago mayafin lafayar da take kanta. Ya kai hannu ya ɗago haɓarta. Sai ya ga ta rufe idanunta. Wani irin daɗi da farin ciki ya ji a ransa. Tabbas ka auri da kake fata da buri, shi kaɗai ma abin alfahari ne. Saɓanin a zuciyar Minal ba haka ba ne, illa fargaba. Sai yanzu take tunanin dama haka 'yan matan da suka watsar da mutuncinsu a waje suke tsintar kansu da fargaba da tashin hankali idan an kai su gidan miji. Bata ankara ba ta ji hannunsa a cikin nata. Ya kama ta ita da ita tsaye. Tana wani kawai da kai ita ala dole kunya. Ciki da wata murya da bata san ma yana magana da irinta ba. Duk da ta san yau amarya take, kuma a ranar farko, don haka yana iya mata magana da kowane lafazi mai daɗi. Jita ya ce, "Duk kunyan nan yau zan cire miki ita." Ƙarasar da kai ta yi, aka yi kama ta ya kai ta ƙofar banɗakin bedroom ɗin, ya tsayar da ita ya ce, "Za ki iya yin alwala mu gabatar da sallah? Ko ni zan yi miki da kaina?" Ka faɗa ta ɗaga masa alama a'a, wato ba ta sanya mata alwala. Hakan ya saka ya ɗan yi murmushi don ya gane kunya take ji. Nan ta bashi tsaye ta shige ban ɗakin ta rufe ƙofar. Ya saki wani murmushi. Dan shi ma ya mata uzuri ba zai bi ta ba. Dan ya san dama yau dole a rana wai an saci zanen mahaukaciya, wato dole kunya ta lulluɓe ta. Minal tana shiga ban ɗakin ta ɗauko wannan dunkulallen abin ta tura a matancinta. Ta ɗan ji sawaba a zuciyarta. Jin da za ta saka abin ya shiga da kyar, alama ce ta matsin yayi. Sai dai tana ta waswasin an yi hakan yayi kuwa? Ruwa ta kama ta ɗaura alwala ta gyara lafayarta. Ta buɗe ƙofa ta fito.
Sai da ya kama hannunta ya kai ta falo ya zaunar da ita akan kujera. Kafin ya koma yana cewa ta bashi mintuna kaɗan, yanzu ya ɗauro tashi alwalar. Jim kaɗan sai kashi ya dawo, ko sallah ba su shimfiɗa ba suka yi sallah. Kasancewa komai sabo ne. Wato wurin yana da tsafta tun da kafet ne. Bayan sun idan suka ɗan taɓa kayan maƙulashensu, duka babu wanda ya ci abin kirki. Shi yana zumuɗin amarci, ita kuma tana fargabar ya ji ba daidai ba. Don ta san muddin ya gane akwai matsala, saboda komai ya kwance mata. Duk wani ƙuduri da za ta aiwatar a gidan ba za ta samu dama ba. Komai zai ɓalɓalce wanda ba ta fatan haka. Suna gamawa bai bari ta taka da ƙafarta ba, ya sungume ta. Gabanta yana dak, dak, dak. Bayan sun yi shirin kwanciya ya kashe wutar ɗakin. Daga nan kuma abubuwan da suke da wuyar furtawa a baki suka fara faruwa. Shi dai Nasir a hankalci tun da ya kai ziyara wannan waje, ya so dai ya fahimci wani abu, sai dai ya kasa gane menene. Sai ya ji kamar ya manta me yake so ya gane, wanda kamar dai akwai matsala, amma ba zai ce ga matsalar ba. Ko da komai ya lafa, Minal ta ga bai nuna komai ba. Hakan ya sa ta gane maganin da ta karɓa wajen malamin nan ya yi aiki. Duk da ta san ya ce mata abin zai iya warwarewa. Amma dai ta san in aka wuce wannan ranar, to ita ba ta da wata damuwa. Ko da safe haka ta narke ta ƙi fita ko falo, wai ita ala dole ƙafafun da ba sa haɗuwa. Ko ban ɗaki za ta shiga kamar 'yar shayi, haka take tafiya. Tana son nuna masa cewar shi ne dai farkon wanda ya fara sanin ta a mace. Abu kaɗan za ta hau raki, shi dai duk ya kasa ganewa. A ɓangaren Sadiya, tunda ta sha kankanan nan duk da bata wani sha da yawa ba, sai ta mayar fridge ta je ta yi shirin kwanciya. Bayan ta kwanta sai ta ji zuciyarta ta mata kunci. Tana ta mata sake-sake cewa yau ce ranar farko da za ta kwana ita kaɗai a ɗakin, sannan ita kaɗai a gadon ba tare da Nasir ba. Zuciyarta tana azazzalarta akan cewa yanzu yana can tare da wata matan ba ita ba. Yanzu haka suna kaza da kaza, sun yi kaza. Jin da shi ɗan yana neman haddasa mata baƙin ciki haɗe da rashin bacci, sai ta shiga karanto addu'o'i. A take ta ji duk wani kunci da baƙin ciki ya yaye, tamkar ba ta da wata damuwa. Bata tashi ba sai da asuba, da kyar ta sako daga gadon saboda jikinta da ya mata nauyi. Cikinta yana ƙara girma sosai. Bayan ta idar da nafila, raka'atan alfajir ta yi, ta yi sallah asuba, sannan ta zauna ta yi ta addu'o'i haɗe da karatun Alƙur'ani. Bayan ta gama ta ɗan jingina da jikin gado, bayan ta miƙe ƙafafunta da ta ga yau sun kumbura, bacci ɓarawo ya sace ta. Ko da ta tashi daga baccin, wanka kawai ta shiga, ta saka wata doguwar riga mara nauyi. Halifa har lokacin bacci yake. Madarar da ta bayar aka auno mata kwata da Milo sachet guda, ta haɗa shayi mai kauri ta sha, domin har lokacin akwai NEPA, hakan ya saka ta jona ruwan. Jin yunwa abin cikinta sai motsi yake. Ɗakin ta gyara tas, ta kunna turaren wuta ɗan tsinke. Lokacin Khalifa ya tashi, ta wanke masa baki ta masa wanka, sannan ta haɗa masa shayi ta bashi da biredi. Ya ci ya ƙoshi, tunda jiya ana taro ba ta yi tuwo ba. Har ƙarfe 10 babu alama amarya da ango. Wajen 10:15 Sadiya tana wanke-wanken 'yan kwanukan da suka rage, babu wanki. Don jiya sai da aka wanke duk kwanukan da aka ɓata. Knocking ɗin gidan aka shiga yi. Ta tashi tana ɗan jin yadda bayanta yake riƙe mata. Khalifa ko yana ta wasansa. Tana zuwa zauren ta ce, "Nan ne? Waye?" Ta tsinka muryar Husna cike da gadara ta ce, "To sarkin 'yan ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Ki buɗe mana gidan tunda yanzu dai ya zama mallakin ku ku biyu." Ba ta ce komai ba ta buɗe, ko tsayawa ba ta yi ba ta juya, su kuma su Husna da Hibba suka shigo. Sai da suka zo ƙofar ɗakin ta sannan suka yi sallama a daƙile. Amsa musu ta yi ba tare da ta ƙara bi ta kansu ba, ta wuce wajen da take wanke-wanke. Hibba ta kalli Khalifa don ganin ta kula da Sadiya ta ce, "Yaro ɗan sabuwar amarya, yau babanka ya kwana yana shan amarci ko?" Shi kuma kawai kallon sa yake yi don ba wani sabawa da su yayi ba. Sadiya ko kallo ba su ishe ta ba, ta ci gaba da ɗaukan kaya tana shiga da su kicin, ta baiwa banza ajiyar su. Ta fito ta sunkuya da kyar tana wanke wajen, sai Husna ta yi karaf ta ce, "Sadiya, ba sai kin mana banza a gidan ɗan uwanmu ba. Mu ai mun isa mu saka kafan mu a ko ina a gidan nan ba tare da shamaki ba. Ko kin manta shine ya sha nono ya ban mana?" Hibba ta karɓi maganar ta ce, "Ke kika kula ta ma, bata san samanta a gidan nan ɗorin ɗosano ba ne?" Husna ta ce, "Wallahi kuwa. Ai kawai saboda Khalifan nan ne, amma ai da wannan cikin ma sai dai a haifi a gidan tsohon." Kafin ta ƙarasa faɗa Sadiya ta miƙe tsaye a zuci ta saka hannu ta finciko mayafin Husna rai a ɓace ta ce, "Husna, duk abin da zaki ki tsaya iya kaina, amma kar ki kuskura rawar kanki ya kai ga mahaifina, wallahi zaki nadama hakan." Husna duk da ta tsorata ne ne da ta ga Sadiyar, amma sai dai ƙarfin halin cewa, "Dalla malama sakan man mayafina." Gamgam Sadiya ta riƙe bata saki ba, sai da Husna ta fusge sannan Sadiyar ta sakan mata. Hibba ko bata furta komai ba, ta yi ɗif. Sai da suka yi hanyar ɓangaren Minal, Hibba ta ce, "Ki da shi ciwon ajali a ɗan yatsa. Wato wuta kishi tana da kurkusar zuciyarki shine zaki sauke a kanmu." Ko kallon su bata yi ba suka nufi ƙofar ɗakin Minal.
Dama ɗauke suke da kwando mai food flask masu kyau da alama abinci suka kawo. Ƙwanƙwasawa suka yi amma shiru. Waya Husna ta duba lokacin 10 har da rabi. Hakan ya saka suka kalli juna suna danne dariyarsu. A can cikin ɗaki, Lalle ta narke tana zuba shagwaba ce. Jin ana bugawa sai Nasir ya ce zai je ya buɗe. Buɗe bakinta sai ta ce, "Ka rabu da ita, Sadiya ce, kishi yake cin da take sarrafa ma fa." Murmushin yaƙi yi, shi ya san yau ranar farin ciki ce, amma kuma ya kasa gane ta ina walwalarsa ta samu naƙasu. Kawai da ya rasa ma menene yake damunsa. Kamar raƙumi da aka halaka ya tsinci kansa da bin umarninta. Ya koma ya hawa gadon tare da kwantawa, ita kuma ta mayar da kanta ta ɗora a cinyarsa, yake shafa gashin kanta. Sun jima suna bugawa amma babu alamar za a buɗe. Hibba ta buɗe baki ta ce, "Yaya!" Jimar Hibba sai ya ƙarfe ce, "Kin ji ashe ma Hibba ce ba Sadiya ba." Ya faɗa yana washe baki. Tamkar ya sanar da ita mutuwa haka ta haɗe rai ta ce, "To menene idan su ne? Shin ban san yau ranar mu bace ba ma buƙatar hayaniya ba?" Wani abu mai kama da mamaki ya ɗarsa a zuciyarsa. Duk yanda ya ga tana haba-haba da su, amma kuma yau sai ta canja fuska. Sai dai ya yi tunanin ko dan tana cikin raɗaɗin amarci ne bata ware ba. Idan Hibba ta kwala masa kira sai Husna ma ta kira shi, amma Minal ko amsawa ta hana shi yayi. Sadiya tana jinsa tana danne dariyarta, har suka gaji da tsayuwa suka zauna a ƙofar ɗakin suna zaman jiran tsammani. Saboda zuciyarsu ta faɗa musu cewa ko suna cikin halin da ba za su iya ganin sa ba. Tana ganin yanayinsa ya canza, ta san kuwa saboda ta hana shi zuwa wajen ƙannensa ne. Saboda ta san sansa yake yi kamar me. Amma dai ta yi alƙawarin takawa wannan alaƙar ta su birki. Wayarsa ce ta shiga ruri. Bata masa magana ba ya ɗauko akan bedside drawer. Yana ganin sunan Hibba da sauri ya ɗauka. Cike da shagwaba ta ce, "Yaya, mun jima fa ƙofar ɗakin amarya muna jiran ka. Hajiya ce da kanta ta tashi tun asuba ta muku girki. Abin da ya sa ma ba mu ƙaraso da wuri ba saboda cewa ta mu bari rana ta ɗanyi, kan mu san mako ba ku tashi ba." Ba tare da ya kashe bai ce wa Minal, "Bari na karɓo abinci ne suka kawo," in ji Hajiya. Baki ta tabe ta juya ta kwanta tana rayawa a ran da cewa kwaji da shi ciwon ajali a ɗan yatsa. Yana fita ya karɓo, su kuma sai suka yi ƙoƙarin bin bayansa, wai za su gaisa da Minal. Tunda a tunaninsu babu wani abu domin ya fito, sannan tunda gidansa ba su kaɗai ba ne, a ganinsa ai ba za su zauna suna yin abu ɗaya ba. Samun kansa da kasa dakatar da su, suka shigo falon, suka zauna suna ganin falo. Sai wani daɗi suke ji, Minal matar yayansu. A falo ya ajiye kwandon suna ta hayaniya, ya shiga ɗakin. Har lokacin tana kwance ta juya baya, yana ɗan washe baki ya ce, "Abinci ya hallara ranki ya daɗe. Sannan kin yi baƙi." Juyawa ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "Baƙi kuma? Daga ina haka samun baƙi da sassafe?" Ya ji abin ya ɗaure masa kai. An ƙara washe baki ya ce, "Ƙannenki ne fa, kuma yanzu magana ƙarfe 11 ake yi. Kin ga ko ai ya fi sassafe." Bata ba shi amsa ba, yake tsaye kamar wani itace. Duk abin da ake yi akan kunnen su Husna. Sai dai ba sa gane me ake cewa, amma tabbas suna jin alamun magana. Sai dai sake maimaita mata ta ɗan yatsa na fuska haɗe da karyar da kai. Yanda ba zai fahimci da gangan ta abin da take shirin faɗa ba, ta ce, "Ka ce min su dawo an jima." Shekeke yake kallanta. Sai ta yi abin tausayi na kisa ta ce, "Ƙafafuna ne suke ciwo kuma ka san fa duk kai ne kai wannan aika-aikar. Ina fita za su fahimci wani abu." Wata nan nauyi ajiyar zuciya ya sauke, dan furucin nan nata na ƙarshe ya kawo da duk wani zargi da ya ɗarsa a zuciyarsa da farko. Ya ɗauka dai zaɓen dumin dare, ma'ana ba ta ƙaunar ma 'yan uwan nasa. Tunda abu ne sabo da bai saba gani ba daga wajen Sadiya, wato wofintar masa da 'yan uwa. Ya san Sadiya ba ma 'yan uwansa ba, duk wanda zai tako kafarsa gidan ba zai yi kuka da ita ba. Ina nuna tausayawa don shi ma ya san tana tafiya kamar ta sababbin 'yan shayi, sai ya karɓi uzurinta. Fitowa ya same suka zuba masa namujiya. Dan tunaninsa a yanda suka saba da ita za ta fito daga taji shigowarsu. Amma sai gashi har da aiki amma ta gagara fitowa kamar wata sarauniya. Shi sai da ya zo falon ma ya tuna bai tanadi abin faɗa masa ba. So saki yayi ya ce, "Bacci take yi." Junan suka kalla da mamaki. Jin sun san sun ji muryarta sai kuma suka kalle shi. Sai lokacin ma ya gane baran-baran dai. Dan ya san za su iya jin daren muryoyinsu. Hibba ce ta ce, "Bacci kuma yaya? Ko dai ba za ta samu ganin mu ba?" Saurin ɗaure fuska ya ce, "Ƙarya zan muku kenan?" Kai suka shiga kaɗawa kamar ƙadangaru sai ya ce, "Ku tashi ku ce gida an jima kwa dawo." Sun suka tashi kowace tana gunguni suka fita. Bayan sai ya rufe ƙofar. Lokacin Sadiya tana tsaye jikin windon falonta daga wajen tana gogewa. Kallo ɗaya ta yi musu ta gane a juna suke, wato ransa a ɓace, ko kallo bata ishe su ba suka fita fuhu. Tunda suka fita a hanya suke ta mita suna mamakin faruwa haka. Ko da suka je gida suka faɗa wa Hajiya sai ta masa, tana faɗin ai ƴarta Minal ba za ta yi haka ba. Wataƙila ma tana cikin yanayin farkon amarci, abinka da sabuwar rayuwar da ba a saba ba. Haka dai suka haƙura, amma ba don sun yarda ba, suna ta mamaki kawai.
Sai Shabi ta sako kafafunta daga kan gadon lokacin har an maimaita abin da aka gabatar jiya na amarci. Abin da ya ɗaure wa Nasir kai shine kamar wanda ya kai ziyara ƙofar gari haka ya je hanyar ziram, babu wani birki. Dan lamarin ya fi ƙarfin na dare, dan har gwara na daren ma da sauƙi. Sai dai abin mamaki da ya gama aikata sunnar, sai dai abin ya tsaye masa a rai. Ga abu na damuwa amma ya kasa tuna menene. Sanin da take raki ba shi da bambanci da farin shiga, bai san duk ana yin hakan dan aka masa da zargi ba ne. Duk da ta san maganin da ta yi amfani da shi jiya da daddare, sai ya fi aikin kusan masa da mummunan zato fiye da kesa da ke sai da take yi. Shi ya jona ruwan kamar yadda ya jona masa na farko, ya kai ya haɗa ta shiga, tana mita irin ta sababbin amare. Abin da bai sani ba har wankin ciki an taɓa yi mata, wanda suka santa ba mutum ɗaya ba ba biyu ba. Ta daɗe tana ganin ramba da mutanen banza, kuma har yanzu suna da contact na juna, ba wai an rabu ba ne, ana tare. Sai da suka fito falon ya buɗe kwanuka, tana zaune tana wani taɓe baki. Plate ya fito ya ɗauko da kofuna. Lokacin Sadiya tana ɗaki. Kallon ɗakin ta yi, yana tuna irin roman amarcin da ya sha kwasa tana farkon zuwa. Sannan da ya kasance mai ce mai kula da kanta, har yau ba za ka ji wani sauyi mai yawa daga gare ta ba, duk da ta haihu. Shiru yayi yana son ya tuna menene bambancin tsakanin Minal da Sadiyar. Menene abin da ya bambanta su? Sai ya ji kansa ya sara. Haka ya wuce da plate da kofunan ya koma faɗin amarya. Ko da ya zuba masa komai, ya haɗa shayi kofi biyu da madara, da Hajiya ta kullo da Milo a leda, bata ce masa komai ba sai da ya gama ya ce, "Sako mu karya." Da yake akan kujera yake a zaune, kallon shi ta masa. Dan dama babu labarin da bata sani akan lamarin gidansa da uwarsa take tafiyarwa ba. Ita kuma ko a mafarki ba za ta ɗauki wannan rainin mayan ba. Dole akwai saki. Dan haɗe fuska ta ce, "Ni fa wannan abincin ba ci zan yi ba. Yanzu abincin ne sai an kawo mana daga gidanku kamar wasu almajirai." Ƙarar wayarsa ne ya katse masa martanin da zai mayar, ganin sunan Hajiya ya ɗaga. Yana gaishe ta. Daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Nasir, Allah ya sa dai wannan matar taka bata ga dankali da ƙwan ba, dan na santa da zalama, kar ma ta saka rai, dan na ƴata Minal ne. Kuma kaga tunda kai a nan kake karyawa, tunda yanzu kai amarya wacce ta saba da cin cima mai kyau. Sai ake ɗaukar muku kashin ku, amma iya abincin safe. Shi ya saka mana tsakura muku kayan shayi. Na san zai muku kwana 3, dan na san ƴata akwai tattali." Tunda ta fara magana yake kallon farantin da ta juya dankali da wainar, sannan yana kallon ledojin kayan shayin da ya zazzage su duka. Tunda ya san a gidan Hajiya mai kauri take haɗa musu. Yana ƙirƙirar dariya ya ce, "Eh mana." Hajiya ta ce, "Ban gane eh mana ba." Ya sake cewa hakan yayi. Minal ta taso ta ɗora hannu akan wayar. Ta karɓa, amma bata gaishe da Hajiya ba ta ce, "Hajiya." Jimure Minal ta ce, "Na'am ƴata, ya kuka tashi ya kwanan baƙunci?" Aiki ki sha kuruminki. Babu ki babu cin tuwon safe. Dama Hausawa sun ce mai uwa a gindin murhu ai baya cin abincin sa gaya. Ta faɗa tana yar dariya. Minal ta ce, "Hajiya, ni dai ba zan lamunci kullum sai an ɗauko wani kwando da kwanuka ana biyo layi a kawo min ba. Kowa yana ganin ana bani abinci kamar mai neman sadaka. Dankali da doyar da kuma kwan da komai za a kwaso a maido gidan nan. Sai ba suke zuwa da safe suna soyawa. Idan an gama da tsakura muku na kun ɗauki nawa da Nasir. Shi ma kayan shayin su ne ke ƙulla muku a leda, suna ɗauka suna tafiya." Ba Hajiya ba ta Nasir magana ta bashi mamaki, ganin tana zaro magana mai kama da rashin kunya ko taunawa babu. Tana faɗa wa mahaifiyarsa. Wanda abu ne da bai taɓa ganin makamancinsa daga wajen Sadiya ba, ko da kuwa an ɓata wa Sadiya rai. Hajiya kuma ka sake ta yi, tana bin su wasu da suke gefenta da kallo. Su din ma ita suke kallo. Bakinta ma ya ƙira kuwa tsabin mamaki. Tana tunanin wuta mai ƙera amma tana shirin ganin ta a masaka. Lokaci guda ta fara tunanin me hakan yake nufi. Ko dai a mafarki take. Dokar da ta shimfiɗa amma yarinyar da take wa kallon babu mai hankali da ladabi da biyayya irin ta, amma tana faɗa mata magana ga tsal. Har ita za ta ce ‘ya'yanta suke zuwa suna yin abinci a gidanta? Wai ita za ta ke ɗauka tana tsakura mata kayan shayi bayan ita ta tsuguna ta haifi Nasir? Abin mamaki ma a kwana ɗaya tas. Gidan baba. Rayuwa ta kace mai a gidan baba, yanzu duk abu ya ƙi daɗi. Dan yanzu sai samu maganin farin jini yake yana ba su suna sha, amma har yanzu babu ci gaba, babu wanda ya fito ya ce zai aure su. Sai dai kowace yanzu sai sha'anin gabanta take yi. Tana samun kuɗin biyan bukatunta da ɗauke ɗawainiyarta da mahaifin nasu ya kasa ɗauka. Sai dai yanzu Arfat ta samu wani makulli da yake iya buɗe sto ɗin baba. Da zarar idanunsa ya kau, za a kwaso shinkafa a dafa a wadace. Duk wacce take da girki ita za a ba makullin ta ɗauko. Idan aka samu zakakura, hatta da daddare sai a ci tuwon shinkafa. Idan ya ba da hatsin tuwon sai a auna wa maƙota a yi cefa na miya har da nama. Baba ya samu ya ci har da saka albarka. Dan yanzu ya fara ganin amfanin nasu, tunda suna ciyan masa da gida. Sai dai babu tuhuma inda suke samun kuɗin suke siyan shinkafar. Da yake a store inda ya ajiye shinkafa daban, inda tsumma yake daban. Ita shinkafa lallaɓa take, ya ɗora wasu manyan duwatsu. Sannan tunda mukulli a wajensa yake, ya san babu mai shiga.
Hakan ya saka baya ma wani dubawa. A haka sai da aka cinye buhu biyu, aka fasa na uku, shi ma ya rabi. Ranar da ya ji labari a kasuwa kayan abinci sun yi tashin goron zabi. Kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha don murna. Yana ta lissafin yadda zai samu kuɗi. Don inda yake ma tunani yana son ya yi sabon aure, don yana saka ran ko matar za ta haifa masa jari, wato ɗa namiji. Yana ta jiran wuce ruwan shanta zai ƙare a gidan ya sake ta. Bayan ya dawo ya buɗe store yana murmushi, ya shiga sauke duwatsun, yana yaye buhun. Ya yi mugun gani. Da sauri ya ja da baya gabansa yana faɗuwa, ya shiga ƙirga buhun nan. Ya gane babu guda biyu, sannan ga ɗayan ma saura rabi. Wani irin ihu ya sannan ya ji jiri ya kwashe shi. Bai sake sanin inda yake ba. Lokacin da matan gidan suka ji haka, aka zo ana shiga da 'ya'yan, aka gan shi ya shi baya numfashi. Kowa ya fahimci dalilin suman baba. Haka aka kinkime shi aka kai shi ɗakinsa. Sai da aka ta sheƙa masa ruwa kafin ya farfaɗo, yana faɗo, "Wayyo shinkafa ta, wayyo shinkafa ta." Ganin bai gama tsakiwa ba aka shiga bashi baki, sai da ya warware ya tara mutanen gidan duka, yana gargaɗin wanda yake shiga masa sto. Amma kowa ya ce ba shi ba ne. Jin haka sai ya sallama kowa, amma dai kowa gabansa yana faɗuwa, ana tunanin hukuncin da zai yanke. Aisha ce ta yi laɓe yana waya da abokinsa, ta je yana faɗin yana zargin ko dai shinkafarsa ce ake ci a gidan. Idan har yi bincike ya gane haka, tabbas rai zai yi mummunan ɓaci, sannan zai fasa fita kasuwa na kwana 3 don ganin wanda yake masa aika-aika. Idan matarsa ce, daga ranar zai yanke igiya aurenta. Idan a 'ya'yan ne, zai tsine wa kowace ce kuma ya kore ta daga gidansa. Kowa ya tsorata da lamarin, ba san abin zai yi tsamari ba haka. Hakan ya saka duk mai girki sai ta san yadda za ta yi ta bayar a auno shinkafa ta dafa da miyar. Duk da ya ce fa ne. Baba ya auna sauran shinkafar da ta rage a buhun ya san yawanta, amma kuma gashi ana dafa abinci a gidan. Sai dai a shinkafar buhun idan ya sake aunawa sai ya ga tana nan yadda take. Hakan ya saka abin ya ɗore masa kai, ya kasa gane inda matsalar take. A wani ɓangaren na zuciya sai ya fara tunanin ko dai aljanu ne suka satan masa. Kwana 3 yana gadin sto amma babu wanda ya gani ya shiga. Sannan abin da ake ci a gidan ba a daina ba. Hakan ya saka ya gane matsalar ba daga iyalinsa ba ne. Alhamdulillah, to yan tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 20. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.